Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kai tsaye kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a cikin shirinmu na maraice ga kanu labaran duniya. A Najeriya, ɗimbin jama'a ne suka fito zanga-zangar nuna ɓacin ransu akan tsadar rayuwa, musamman ma kayan abinci a Mina, babban birnin jihar Neja. Jami'an tsaro sun tarwatsa mutanen da suka fito zanga-zangar nuna rashin amincewa da ɗage zaɓen ƙasar Senegal da shugaba Macky Sall ya yi. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kama hanyar zuwa Gabas ta Tsakiya da zumar tabbatar da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas. To ga labaran kamar yadda suke. 'Yan sanda sun tarwatsa dandazon masu zanga-zangar adawa da hauhawar farashin kayan abinci a jihar Neja da ke tarayyar Najeriya, yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da kokawa kan matsalar tsadar rayuwa da ke ci gaba da kamari. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani ta cikin wannan rahoton.
We have discovered over
Jami'an tsaron Najeriya da ke yaƙi da masu satar ɗanyen man fetur a yankin Niger Delta sun yi nasarar bankaɗo wasu haramtattun matatun mai da aka yi kiyasin na ɗauke da litar mai miliyan 5 na sata a jihar Rivers. Shugaban rundunar da ke yaƙi da barayin man, Manjo Janar Jamal Abdulsalam, ya yi wa manema labarai ƙarin haske akan wannan. To sai a gafarce mu kafin zuwan wannan rahoton. To a Najeriya, tashar da ke samar da wa ilahirin ƙasar. To ga rahoton kamun da jami'an tsaro suka yi na watan rahoton Shamsiya Haruna akan zanga-zangar tsadar rayuwa a jihar Neja.
Yadda masu zanga-zangar suka yi fitar dango akan hanyar Mina zuwa Bidda daidai shataletalen Fakungu domin bayyana rashin jin daɗi kan halin matsin tsadar rayuwa da suke ciki. Fusatattun mutanen dai na bayyana adawa da yadda farashin kayan abinci ya yi tashin gwauron zabi. To wannan matsala ta karyewar darajar kuɗin Najeriya ya sanya gamayyar ƙungiyoyin 'yan kasuwa a jihar Kano da ta kasance cibiyar kasuwanci a arewacin ƙasar barazanar kulle dukkanin kasuwanni, kamar yadda Alhaji Gamba Ɗanfas, shugaban jagororin 'yan kasuwar Kwari, ke cewa.
To bayan da za mu yi dai, a gaskiyance harkokin kasuwanci ya shiga wani irin hali na rashin daɗi da dadadawa. Kuma gwamnati tana ana koke-koke amma ba ta ga mutane, ba ta jin shawarar mutane. Domin da yawa a harkar kasuwanci na ba mu da masana'antun nan. Duk al'amuran harkar kasuwanci ya damu ne.
To sai dai duk da wannan tsadar rayuwa, fadar shugabancin Najeriya na cewa ƙasar ce kan gaba cikin ƙasashen da ake samun sauƙin rayuwa a Afirka. Shamsiyya Haruna, RFI Hausa.
To jami'an tsaro a Najeriya da ke yaƙi da masu satar ɗanyen man fetur a yankin Niger Delta sun yi nasarar bankaɗo wasu haramtattun matatun mai da aka yi kiyasin na ɗauke da litar mai miliyan 5 na sata a jihar Rivers. Shugaban rundunar da ke yaƙi da barayin man, Manjo Janar Jamal Abdulsalam, ya yi wa manema labarai ƙarin haske kamar haka.
We have discovered over
Mun gano wurare 15 da aka ɓoye ɗanyen man fetur, sannan mun gano wasu tankoki guda tara. Kuma bisa ƙididdigar da muka yi, ɗanyen man da aka sace a nan, idan an sarrafa shi zai haura lita miliyan 5. A kan hanyar mu a nan mun haɗu da manyan kwale-kwale da ba sa ƙirguwa, sannan da wasu ƙarin kwale-kwale na ƙasar Jamhuriyar Benin, waɗanda za su iya ɗaukar sama da lita 200,000 cike da ɗanyen mai. Mun ga sama da guda biyar irinsu. Don haka abin takaici ne. A ci gaba da gudanar da ayyukanmu, za mu ci gaba da gudanar da ayyukanmu, ba za mu gaji ba har sai mun kawar da waɗannan ayyuka a wannan yankin.
Fassarar kalaman Manjo Janar Jamal Abdulsalam kenan.
A Najeriya, tashar da ke samarwa da ilahirin ƙasar wutar lantarki ta sake lalacewa a jiya Lahadi, lamarin da ya jefa birane da dama na ƙasar har da babban birnin ta Abuja cikin duhu sakamakon rashin wutar. Kamfanin rarraba wutar lantarki na Abuja ne ya sanar da haka wata sanarwa, inda ya ce lamarin ya auku ne da misalin ƙarfe 11 na safe, yana mai tabbatarwa da abokan hulɗa cewa yana yin duk mai yiwuwa don shawo kan matsalar. Gwamnan Babban Bankin Najeriya Olayemi Cardoso ya ce kimanin dala biliyan 2 da miliyan 400 daga cikin basukan da ake bin bankin ne watan na kamfanonin da babu su kwata-kwata. Cardoso ya bayyana haka ne a yau Litinin a wata ganawa da wata tashar talabijin a ƙasar, inda ya yi bayani a game da matsalar da kuɗin ƙasar watan naira ta fada ciki. Hukumomin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar sun kaddamar da kashi na biyu na dawo da sojoji da sauran jami'an tsaron da suka ritaya bakin aiki domin bayar da tasu gudunmawa don samar da tsaro a ƙasar. Tun a shekarar 2022 ne gwamnatin ta gabatar da kaddamar da wannan watan gwamnatin da ta gabata ta kaddamar da wannan shiri, lura da yadda ayyukan ta'addanci suka addabi ƙasar. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Shi dai wannan shiri ne da ya tanadi dawo da sojojin da suka yi ritaya daga bakin aiki domin taimakawa ƙasa wajen tabbatar da tsare rayuka da kuma dukiyar al'umma, kamar da yadda sakataren ma'aikatar tsaron ƙasar Janar Sani Isa Kashe ke cewa.
L'objectif de cette réserve, c'est de soulager les unités actives.
Manufar wannan tsari na ɗaukar sojojin da suka yi ritaya don dawo da su bakin aiki shine taimakawa waɗanda ke bakin aiki don tunkarar ƙalubalen da ke gabansu, ko kuma wasu ayyuka na musamman da tsoffin sojojin ke da ƙwarewa a kansu. Mun ɗauki matakin ne lura da cewa rashin kwanciyar hankali da ayyuka sun yi wa sojojin da ke kan aiki yawa.
Cette réserve vient à point nommé.
Wannan dai shine karo na biyu da gwamnatin Nijar ke kaddamar da wannan shirin, kuma wasu sojoji da jandarmomin da suka yi ritaya amma kuma suka dawo da aniyar komawa bakin daga sun bayyana cewa a shirye suke domin gudanar da wannan aiki a yanzu.
Sunana Foli Adam Marcelin, tsohon jandarma ne. Wannan abun mun yi murna, mun yi farin ciki, an darajarta mu ne.
Sunana Suleiman Gagara ake ce mini. Nan da muke duka mu 'yan ƙasa ne, muna jin ciwon ƙasa.
Ƙaddamar da wannan shirin na zuwa ne daidai lokacin da wasu ƙungiyoyin fararen hula ke yin kira ga mahukuntan ƙasar da su ƙara ɗaukan matakan ƙarawa jami'an tsaro ƙwarin gwiwa a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda, musamman a yammacin ƙasar inda a yanzu matsalar tafi ƙamari.
Farashin man fetur a Kamaru ya karu da kashi 12 cikin 100, inda a yanzu ya koma sefa 840 akan kowace lita guda, yayin da farashin diesel ya koma sefa 828 kan kowace lita. Tun ranar Juma'a da ta gabata gwamnatin ƙasar ta sanar da ƙara farashin mai biyo bayan matakin da ta ɗauka na rage yawan kuɗaɗen da take warewa don biyan tallafin sassauta farashin. Mun tattauna da Bala Audu Muminu, mazaunin babban birnin Kamaru wato Yawunde, kan halin da mutane ke ciki sakamakon wannan ƙari, ga abin da ya shaida mana.
To wannan ƙarin da aka samu, mutane kam hankalinsu ya tashi saboda wato kuɗin macoyi biyu ya ƙaru a yanzu a tafiyan da muke kenan. Kuma kun san cewa yanzu rayuwa kam ta yi wuya. To haka nan gaba zuwa kuɗin abinci zai ƙaru. Domin yayin da aka ƙara kuɗin mai, duk abin da wato mai ya kunsa kamar su kai kawo, ɗauko abinci da sauransu, duk yana ƙaruwa. To yanzu al'umman Kamaru suna cikin shiga wato munanan halaye game da wato waɗannan abubuwa. Amma sai dai wato shugaban ƙasa wato ya ciza amma ya hura, ya bayar da hannun dama ya karɓa da hannun hagu. Wato albashin ma'aikatan gwamnati an ɗan ƙara shi shi ma kaɗan.
Bala Audu Mumuni kenan, mazaunin babban birnin Kamaru watan Yawunde. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da Radio France International. Jami'an tsaro a Senegal sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa wani gangami na 'yan adawa da ke gudanar da zanga-zanga a ƙofar majalisar dokokin ƙasar a yau Litinin, gabanin fara muhawara kan ɗage zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a wannan wata na Fabrairu. Ga rahoton Abdulkadir Kiyawa.
Bayan da jami'an tsaron suka tarwatsa masu zanga-zangar, an ji wasunsu da dama suna cewa Macky Sall ɗan mulkin mallaka. Ƙasar Senegal dai na fama da rikicin siyasa tun bayan da shugaban ƙasar ya sanar da jinkirta zaɓen shugaban ƙasa da za a gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairun da muke ciki, sa'o'i kaɗan kafin a fara yaƙin neman zaɓe a hukumance.
Shugabannin 'yan adawar dai sun yi Allah wadai da matakin, suna masu cewa wani salo ne na kawo tasgaro ga dimokuraɗiyyar ƙasar. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya rawaito cewa da safiyar Litinin ɗin nan ne aka katse hanyoyin sadarwa a wasu gundumomi na Dakar, babban birnin ƙasar. 'Yan adawar dai sun yi kira da a gudanar da zanga-zanga a ƙofar majalisar dokokin ƙasar. Nura Lawali wani ɗan ƙasar ta Senegal ne ya yi wa sashen Hausa na RFI ƙarin bayani game da halin da ake ciki a yanzu.
Wani zirga-zirga da harkar kasuwanci duka ya rage saboda mutane suna jin tsoron su tafi su buɗe shagunan su koko su baza kayan su, da kuma masu zirga-zirga motoci haka duka kowanne na ɗarɗar saboda zanga-zangar da ake ciki yanzu. Gaskiya ana kone-kone, ana bige-bige da sauransu, shi yasa gaskiya zarganiya da wani hada-hada da sauransu duka ya ɗan ja baya kaɗan.
Wannan dai shi ne karan farko da aka ɗage zaɓen shugaban ƙasa a Senegal tun bayan da aka samu 'yancin kai a shekarar 1963.
A Afirka ta Kudu, kamfanonin haƙar ma'adinai sun shiga tattaunawa da ma'aikata biyo bayan sanarwar daga hukumar kula da ma'adinai na ta ƙasar watan sanarwa daga hukumar kula da ma'adinai na ƙasar na shirin sake fasalin masana'antunta. Hakan zai kai ga rage ma'aikata da dama a wannan ƙasa. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
A Afirka ta Kudu, hukumar kula da ma'adinai ta ƙasar a wata sanarwa da ta fitar a yau tana mai jaddada cewa ta kama hanyar sake fasalin masana'antun rukunin karafa na wannan kasa, wato PGM, tsarin da kan iya kawo raguwar guraben ayyuka yi kama daga 4,000 zuwa 7,000. Ma'aikatan haƙar ma'adinan rukunin karafa da samun wannan labari suka zabura shiga tattaunawa dangane da wannan tsari da ya shafi fatun sake fasali, wanda ake kyauta zaton za su kai ga kawo ƙarshen cire abubuwan da ba su da amfani sakamakon faɗuwar farashin kayayyaki da tsadarsu, kamar yadda tawagar hukumar kula da ma'adanai ta ƙasar ta sanar a farkon taron zuba jari a Indaba na Afirka ta Kudu a birnin Cape Town. Hukumar kula da ma'adanai ta ce ɓangaren wanda ya dogara ne kan masu kera motoci da ke amfani da karafa don daƙile hayaki da ke cikin injinan mai, sashen da ke fuskantar rashin tabbas yayin da duniya ke ƙoƙarin samun makamashi mai tsafta a fannin sufuri. A kasuwannin duniya an so fuskantar faduwar farashin wasu daga cikin makamashi irin su palladium da platinum, wanda farashin su yanzu haka ya faɗi da kashi 40 cikin 100 da kuma 15 cikin 100 a shekarar da ta gabata.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Saudi Arabia a ci gaba da ziyarar da yake a Gabas ta Tsakiya don ƙoƙarin cimma samar da yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas. Ga rahoton Rukayya Abba Kabara.
Wannan shine karo na biyar da Blinken ke irin wannan ziyara tun bayan barkewar rikicin. Kuma bayan ganawa da mahukuntan Saudiya, ana sa ran zai ziyarci ƙasashen Masar, Qatar da kuma Isra'ila. Kafin bulaguran nasa, Blinken ya sha alwashin gaggauta samar da mafita ga fararen hula a Gaza, biyo bayan korafe-korafen ƙungiyoyin bayar da agaji game da yadda yaƙin ke dakatar da ayyukansu. Akwai dai kwarin gwiwar samun nasarar kulla yarjejeniyar zaman lafiya a tsakanin ɓangarorin biyu yayin wannan ziyara tasa, wadda ke zuwa daidai lokacin da ƙasashe ke ƙara jaddada tsarin samar da ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yanci. To sai dai kuma ko a yau da Blinken ke wannan ziyara, Isra'ila bata daga kafa kan lugudan wutar da take yi a Gaza ba, inda bayanai ke cewa fararen hula 128 ne suka mutu a yau kaɗai, mafi yawa daga cikin su mata da ƙananan yara.
Mazauna Paris sun kada kuri'ar amincewa da dokar ƙara yawan kuɗin faka motoci da ninki uku a wuraren da aka tanaji yin haka, matakin da ofishin magajin garin babban birnin ƙasar ya ce zai taimaka wajen rage gurɓatar iska da ke ta'azzara ɗumamar yanayi. Nura Ado Suleiman na ɗauke da rahoto a kai.
Kashi 54.55 na adadin mutanen da suka kada kuri'ar ne suka amince da ƙudurin dokar da ke neman yanka sabon adadin kuɗin da za a riƙa caza kan motoci ƙirar SUV da suka fi fitar da gurɓatacciyar iska. Sai dai an samu ƙarancin fitar da jama'a ƙwarai wajen zaɓen na jin ra'ayi, domin kuwa mutane 78,000 da ɗoriya ne kawai suka kada kuri'unsu daga cikin jimillar mazauna birnin Paris sama da miliyan 1 da suka cancanci bayyana ra'ayinsu. A halin yanzu dai duk wani mai mota ƙirar SUV mai amfani da man fetur da ke da nauyin tan 1.6 ko kuma motar mai amfani da lantarki da ke da nauyin tan 2 zai riƙa biyan dala 19 duk bayan sa'a guda kan ajiye su da zai yi zuwa kowane tsawon lokaci a birnin Paris. Wannan mataki da mahukuntan birnin na Paris suka ɗauka Na zuwa ne bayan wani rahoton ƙwararru da ya bayyana cewar motoci ƙirar SUV aƙalla miliyan 33 da suke kara kaina a titunan sassan duniya sun fitar da gurɓatacciyar iskar da yawanta ya kai kimanin tan biliyan 1 a shekarar 2022.
To a gaida Nura Ado Suleiman.